Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna farin ciki bisa kasancewa ku tare da mu a sabon update da Pi Team suka fitar ga wasu sashen pioneers kenan, wanda ta kai tsaye za mu leƙa iya ɓangare mai muhimmanci daga cikin update ɗin. Sakamakon Pi ɗin sun yi magana ne akan mabambanta abubuwa, to za mu leƙa ne iya ɓangaren abin da pioneers suka fi da buƙatar sa. Tambayoyin da 'yan uwa suka jima suna neman amsar su game da abin da ya shafi ladan aikin su na validation da suka yi na KYC. Shin yaushe Pi za su saki ladan Pi validators? A yau, albishir shine officially Pi suka fitar da bayanan da kansu cewar wanda yanzu haka da muke wannan bidiyo, Pi Network ɗin kan aiki tukuru wajen ganin da za su tsara tsarin rabon ladan aikin da su validators suka yi. Sun ce ya ɗauki lokaci ne ma sakamakon aiki ne da yake da buƙatar tantancewa cikin natsuwa. Tun 2021 an samu cuɗanya na validators daga sassa daban-daban na faɗin duniya, wanda sun yi kuma suna kan ma yin aiki tukuru wajen tantancewa da kuma tabbatar da KYC na miliyoyin pioneers su ma daga mabambanta ƙasashe daban-daban ɗin, sannan a matakai daban-daban. Haka zalika, ba dukkaninsu ne aikin nasu yake iri ɗaya ba. Ko da kuwa misali wani ya fi wani yawan yin validation, amma kuma zai iya kasancewa aikin wancan ya fi na wancan quality. Kun gane, watakila kai kayi aiki ƙwara 300, wani ya yi ƙwara 100, amma wannan 100n da ya fi naka quality domin ya yi su ne bisa yadda su Pi ɗin suke da buƙata. To kun ga a nan ba za a kalli yanayin yawan aikin mutum ba, a'a, za a kalli yanayin kyan aikin mutum. Da haka to Pi Network suka ce ba wai za su raba ladan ba ne based on yawan validation ɗin da mutum ya yi ba. A'a, za su raba ne based on kyan aikin mutum. Za su kalli abubuwa da dama wanda da su ne za su ɗora su akan ma'auni na skeli. Sannan daɗaɗɗun validators ma ba za ka haɗa ƙimar su da sababbin validators ba. Ina nufin validators da suka daɗe suka fara KYC tun a farko da aka fara, to ƙimar su ba za ka haɗa su da sababbi na yanzu ba, tunda akwai waɗanda tun ana matakin beta phase suka fara validation har yanzu. To kaga ai ba za ka haɗa su da waɗanda kuma 'yan watanni ko shekaru kaɗan suka fara ba. Don haka dai in tun da dai abin yana da buƙatar gabatar da nazari mai inganci, to dole kuma yana buƙatar a ɗauki time. Wannan shi ya haddasa ma tun a farko ɗin ba a fara rabon ba, sai yanzu ina zargi sai da aikin nasu suka ci ƙarfinsa, sannan ma suka fito da albishir ɗin cewar ga ranar da za su fara ko kuma ga lokacin da suka tsara za su fara fitar da validation reward ɗin, wanda sun riga da sun fitar da iyakan lokacin a yanzu a sanarwar da suka yi cewar za su fara raba wannan validation reward ɗin, ma'ana ladan aikin validators, wanda zai kama a wajajen ƙarshen quarter 1 na shekarar 2026, nan da 'yan watanni kaɗan kenan. Wanda ni ina tsammanin ma zai kama ranar Pi Day, ma'ana na ranar 14 ga watan March na shekarar 2026, domin ita ce babbar rana a rayuwar Pi a duka quarter 1 ɗin da za mu shiga, kuma shine wajajen ƙarshen quarter 1 ɗin zai kama, wato ranar Pi Day ɗin, kamar yadda suka yi alƙawari. Wani abin farin ciki da za ku lura shine gaskiya Pi Network ba su alƙawari su karya shi, bisa yadda muka fahimce su ko muka karance su tun a baya, inda suka yi alƙawari akan abu to suna ƙoƙarin suna cika shi insha Allah. Kenan dai a taƙaice, ladan aikin Pioneers nan da 'yan watanni kaɗan za a fara rabawa Pioneers ladan aikin da kuka yi na validation. Baya zai iya gabatar da tambayarsa a comment section. Bye bye.